Haka sai kai waya hajiya ta kunna da yara duk a gani ana wa'azi in Allah ya yarda. Allah ya samu dace.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا ميمونا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا مطرودا ولا شقيا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Ubangiji mahallicinmu, muna kaskantar da kai gare ka, kai ne ka hallice mu, kai ne ka tara mu a wannan wuri na Islamic Center Guzafe a babban birnin tarayya na Abuja. Ya Allah, muna roƙonka wannan haɗuwa da muka yi, Allah ka sanya albarka. Wanda ya asasa wannan alkhairi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, muna addu'a Allah ka lulluɓe shi da rahama. Malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka lulluɓe shi da rahama. Da sauran malumanmu na sunna, mabiya, abokanan aiki waɗanda suka gabace mu da imani, Allah ka sada su da rahama. Jagoranmu wanda ya jagorance mu zuwa wannan aiki, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ka ƙara mishi taimako, Allah ka ƙara mishi kariya. Mataimakansa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban rundunar 'yan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, shugaban gudanarwa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, da dukkan mataimaka zuwa matakin ƙasa, muna addu'a Allah ka taimake su, ka ɗora su akan daidai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. A godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya kaddara haɗuwarmu a wannan cibiya mai albarka mai suna Jibwis Islamic Center da ke nan Guzape District a cikin birnin tarayyar Najeriya Abuja, domin ainihin wato gabatar da wa'azi na ƙasa da ƙasa a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ta gammadahu Allahu bi rahmatihi ya assasata, kuma ƙarƙashin jagorancin malaminmu shugaban wannan tafiya a wannan zamani da muke ciki, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, wadda ya jagoranto al'ummar duniya don mu ainihin shaida wannan rana wacce take mai tarihi ƙwarai da gaske, ranar da malam ya fara jagoranta al'ummar musulmi dangane da wa'azi na ƙasa a wannan masallaci ko a wannan cibiya mai albarka.
Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya nufe mu da samun shugaba jajirtacce wacce yake da kyakkyawar manufa wajen gina al'umma da kuma addinin al'umma. Allah ya saka mishi da aljanna firdausi da dukkan magabatansa a cikin wannan aiki baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, mu al'ummar wannan yanki na babban birnin tarayya Abuja muna cike da farin ciki da addu'a ta musamman ga jagoranmu a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir bisa karrama mu da wannan ƙungiya take yi duk shekara, sai an zo an yi wa'azi na ƙasa da ƙasa a wannan yanki namu. Kusan muna alfahari da wannan, wadda babu wata jiha a tarayyar Najeriya da take samun irin wannan gata kamar Abuja, babban birnin tarayya. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Abubuwan da ake karantar da mu da kuma jawo hankula da ake yi mana dangane da abin da Allah yake so da manzonsa, wato ma'ana mu zama mutanen kirki wajen koyi da abin da Allah ya yi umarni da ga annabi sallallahu alaihi wasallama na ainihin wato ɗabi'u kyawawa da kuma kyakkyawar mu'amala da kuma uwa uba tsayuwa akan tauhidi. To babu shakka duk waɗanda suke samun irin waɗannan wa'azuzzuka, to ana kyautata zato, ana kuma da yaƙini insha Allahu, matuƙar sun yi aiki da abin da ake karantar da su, ɗabi'o'insu da kuma dukkan abin da suka sa a gaban alkhairi, za a samu bambanci tsakaninsu da waɗanda ba sa samun irin waɗannan karantarwa. Don haka ya zama wajibi kuma ƙalubale ne gare mu, mu al'ummar Abuja, mu gane cewa ƙaunar da Allah yake mana shi yasa Allah yake ta sa ake ta mana wa'azi bayan wa'azi a wannan yanki namu. Don haka duk wanda ya sake ya ci amanar Allah da manzon Allah wajen watsi da karantarwar tauhidi da kuma tsayuwa akan sunnar annabi, to babu shakka wannan yana cikin fushin mahaliccinsa. Da wannan nake jawo hankalin 'yan uwa musulmi waɗanda suke barin garuruwansu na asali su zo Abuja. A garuruwansu Ahlus sunna ne, amma da sun zo nan to sai su narke, ba sa ma neman inda abokan aiki suke balle su zo a yi aiki da su. To yau gashi Allah ya sa malam ya asasa mana wannan cibiya. Idan kana neman inda za ka sadu da 'yan uwanka inda baka sani ba, to yanzu ka baka da hujja. Dole ne duk da ka zo za ka samu ainihin jama'a wadda za ku yi aikin addini da su fi sabilillahi. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, muna roƙon malam da duk waɗanda Allah zai sa malam su yi mana wa'azi a nan, malam ya sa su su yi mana wa'azi. To abin da muke da buƙata a kullum shine karantarwar tauhidi da kuma tarbiyya, musamman halin da ake ciki na yadda ainihin wato musamman abin da yake faruwa a wannan yanki namu, kaga sunaye waɗanda ake sa ma 'ya'ya wato sun zamo ana nema a fita karantarwa addinin musulunci. Daga cikin abubuwan da yake faruwa shine, misali, idan uwa sunanta Maryam, uba sunansa Abdullahi musamman, to idan suka samu ɗiya mace ko kuma suka samu ɗa namiji, to sai a ɗauko wasu haruffa daga sunan mahaifiyar wannan yaron Maryam, daga kuma ainihin ɗebo wasu haruffa daga sunan wancan mahaifin yaro, to sai a sa a rinka shi ba Larabci ba, shi ba China ba, shi ba Turanci ba, ba kuma yaren Gwandara ba. Wai irin waɗannan abubuwa yanzu su ake sawa 'ya'yan musulmi kuma ake kiransu da shi. To saboda haka wannan musiba ce babba, domin ko suna sawa ɗa suna ibada ce kuma fa addu'a ce, domin kana fata ne ɗan naka ya gaji wanda yake mai asalin sunan na farko. To idan ka rairayo wasu sunaye wanda suke kai ma baka san kansu ba ka sa, babu shakka ka cuci ɗanka kuma kana masa mummunan fata. Kuma kada mutane su ɗauka cewa tsaban Larabci kawai, in ka ji Larabawa suna da al'adunsu kamar yadda Bahaushe yake da al'adunsa, Yarbawa suke da al'adunsu, Ibo suke da al'adunsu, Fulani ma suke da al'adunsu. Kuma kowanne daga cikin masu al'adan nan akwai sunan naki irin na yarensu ko na ƙabilarsu ko na al'adunsu da suke sa ma 'ya'yansu. To haka nan ma su Larabawa akwai waɗanda suke kafin musulunci, wani zaka ji sunansa tsawa ne, wani zaka ji sunansa tsanani ne, wani zaka ji sunansa fushi ne. To amma duk waɗannan abubuwa da musulunci ya zo sai ya ba su sunaye masu kyau, masu ma'ana kyawawa. Amma abin bakin ciki, abin takaici, wai sai ka ga musulmi ko musulma ko a gidan musulmi ana cewa ai in aka sa ma suna yaro Ayuba, wannan tsohon suna ne, ko a sa ma yaro suna Dauda, tsohon suna ne.
Amma za a iya ɗaukan sunan da ba a san ma'anarta ba, kuma an kasa gane cewa Larabawa suna da al'adunsu. Larabawan ma na Sudan suna da irin nasu al'adar. Za a iya sawa mutum suna Farajalla ko Khalafalla ko Dafa Allah ko Hasabar Rasul da makamantansu. Idan ka je Egypt, su ma suna da irin nasu. Idan ka je Algeria, Larabawan Maghrib, su ma suna da irin nasu. Amma saboda rashin tsayawa a bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ake sa maɗiya wasu sunaye waɗanda ba su da ma'ana. Don haka muna roƙo a yi mana wa'azi akan wannan, a jawo hankalinmu. A ƙarshe, akramakumullah, muna addu'a yadda ka jagoranto al'umman nan lafiya, Allah ka ƙara kawo waɗanda suke kan hanya lafiya, su iso lafiya, a yi wa'azin nan lafiya na yau da gobe. Abin da ake fatan samu, Allah ka ninka kuma ka sanya albarka a ciki. In an tashi komawa, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Mutanen wannan unguwa na Guzape Muslim Community a ƙarƙashin shugabansu Alhaji Musa Gambo da mataimakinsa Injiniya Muhammad Bello da dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa don ci gaban addini a wannan yanki, da mu da su, Allah ya saka mana da gidan aljanna baki ɗaya. A karamukumullahu, kalamanmu ba su isa ambaton alkhairinka ko yi maka addu'a ba. A ƙarshe muna fata Allah ka sa malam ya jagorance mu zuwa gidan aljanna, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta babban birnin tarayyar Najeriya.